ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Na'am.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده, lokacin da aka yi fito na fito, walamma tara aljam'ani, lokacin da jama'u biyu na mayaka, runduna biyu suka yi arba suka fito, walamma barazu li Jaluta wa junudihi, lokacin da suka fito wa Jaluta da rundunansa, ai zaharu li qitalihim, ai suka bayyana saboda yakarsu, wata safu suka yi safu-safu, suka ɗaura aniya kenan. Yanzu me zai faru? Sai yaki. To ka san duk abin da za ka yi kai musulmi mumini sai ka nemi farko taimakon Allah. Wa ma nasru illa min indillahi. Sai suka ce qalu rabbana, sai suka ce ya Ubangijinmu, afrik ay usbub alaina sabran, ka koronyo mana haƙuri ya cika zuciyarmu mu ɗaure. An bayan zancen ko? Suka maida zuciyarsu wajen karɓan hakurin kamar kwariya abin tara, suka maida zuciyarsu abin tarar hakurin. An bayan da ko? Sai suka maida hakurin misali kamar ruwa. Idan ruwan ta sauko ina zai sauko? Zuciyarsu. To suka ce ya Ubangiji, ka zubo mana da haƙuri ta cika zuciyarmu. Wasabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da diga-diginmu, bi taqwiyati qulubina, da ƙarfafa zuciyarmu alal jihadi, a bisa jihadi. Wansurna, ka taimake mu alal qaumil kafirina, a bisa wannan jama'a ta kafirai. Ya Allah, ka ba mu nasara mu karya su. Wannan shine hali ta musulmi, duk abin da zai yi sai ya nemi taimakon Allah. Na bismillah. Fahazamuhum.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Na'am.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na Allahu akbar. Fahazamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha ولولا دفاع الله الناس بعضهم لبعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. فهزموهم أي كسروهم, sai suka karya su bi iznillahi, da izinin Allah, bi iradatihi, da ikonsa da kudurarsa. An bayan zancen sun yi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'a. Allah ya jarrabe su kuma sun ci jarrabawa. Allah ya ce to kar su sha ruwa da yawa illa gurfatan, sai ɗiba guda ɗaya. Suka yi wannan ɗin, suka tabbata akan imaninsu, suka fito suka yi wato fuskanci runduna mafi girma mafi ƙarfi. An bayan zancen ko? Amma duk da haka fa zamuhum, ai sai kasaruhum, sai aka karya su bi iznillahi, bi iradatihi, da ikon Allah. Wa qatala Dawudu, sai Dawudu, ma'ana Annabi Adamu, sai ya kashe Jaluta. Shine dama babban kafiri wanda in an karya su, misali kamar a ce ka karya ka kashe Fir'auna, ba tafiya ya kare ba. An bayan zancen ko? To saboda haka shine dama kafiri mafi girma kuma mafi jarinta, wanda karya shi din masifa ne. An bayan zancen ko? Amma sai gashi Annabi Adamu wa kana fi askari Talut, yana cikin sojojin Talut ɗin. Shi wannan sarkin ba a ma san shi ba, shi wani kawai dai wani ne mutum ɗaya daga cikin kawai rundunoni, ba a ma san shi ba. An bayyana da ko? Sai a sauko kasa. An bayyana zancen ko? Wa katala Dawud ai Ibnu Aisha, shi Dawudu din ɗan Aisha ne. Wa kana Aisha min jumlati askari Talut, shi ma kuma yana cikin, baban ma yana cikin wato rundunan Taluta ɗin. Wa kana auladuhu 13 ma'ahu asgaruhum Dawud, yana da ‘ya'ya 13, kuma ƙaramin su ma yana cikin su. Ƙaramin su shine Dawud din, shine ƙaramin su. Shi annabi Dawud din shine ƙaramin su, kuma shi ma yana cikin rundunan. Wa kana yar alganamu, ya kasance yana kiwon tumakai. Falamma kharaju lil qital, lokacin da suka fito yaki, marra Dawudu bi hajarin, sai ya zo ya shuɗe ta wajen wani dutse, ya zo zai wuce ta wajen wani dutse. Fanadahu, sai wannan dutsen ya kira shi, ya Dawudu ihmilni fa inni hajaru Haruna, ɗauke ni, ni dutsen Haruna ne. Fa hamalahu, sai ya ɗauke shi. Summa marra bi akhar, sai ya zo kuma zai wuce ta ɗayan, fa kala lahu ihmilni fa inni hajaru Musa, ni dutsen Annabi Musa ne, ɗauke ni. Fa hamalahu, shi ma sai ya ɗauke shi. Summa marra bi akhar fakala lahu ihmilni, ɗauke ni, fa inni hajaruka, ni dusenka ne, allazi taqtulu bihi Jaluta, wanda zaka kashe Jaluta da shi. Wannan kam dusen naka ne, nawa naka ne. Fa hamalahu, sai ya ɗauke shi. Wa wudiya salasata fi makhlatihi, sai ya sa shi a cikin jakansa. Falamma tasafu lil qitali, lokacin da aka yi safu safu an shirya gam, yanzu mai ya rage? Sai yaki. Lokacin da suka yi safu safu saboda yaki, na da Talutu, sai shi wannan sarki Talut ɗin sai ya kira, ya ce kullu man yaktulu Jaluta uzawwijuhu ibnati. Ya ce duk mutumin da ya kashe Jalut to ga tukwicinsa, zan aura masa ‘yata. An fahimci zancen ko? Wa anasifahu fi mulki, kuma zan ba shi rabin mulki na. Ma'ana Nigeria sai mu raba biyu, shi ya mulki ɗaya, ni in mulki ɗaya.
Kai, wannan tukuici akwai daɗi. An bayan zancen ko? Falam ya taqaddam ahadan, ba wanda ya rigaya wanda ya buga ƙirji ya ce shi zai yi. Fasa'ala Talut Shamwil. Talut sai ya tambayi annabi Shamwil. Fada'a rabbahu, ya roki ubangijinsa. Sai ya roki, fada'a rabbahu, sai ya roki ubangijinsa. Fa ata bi qarnin fihi dahnun. Sai ya zo da wani ƙaho, a cikinsa akwai mai. Wakila lahu innal ladzi yaqtulu Jalut huwa allazi idza wada'a ad-duhun ala ra'sihi la yasilu ala wajhihi. Wanda zai kashe Jalut din, to shine in aka sa masa wannan mai din ba zai sauko fuskansa ba. Ana sa masa a kansa tak zai saya, ba zai wuce wani guri ba. Mai kaga akwai wani abu aya wajen. In an zuba kaza ai mai kam in an sa akan mutum ai dole ya sauko kasa ai ko? Mai ai kamar ruwa yake. To shi wannan man in an zuba, wanda jarumin da shi zai yi wannan kisan, to mai din ba zai sauko fuskansa ba. Fada Talut qaumun fasara yadkhulna ru'usahum falam tusadif tilka sifa ahadan. Sai aka Talut sai ya kira jama'a, kowa ya zo sai a sa masa a kansa. In an zuba a kansa sai kawai ya sauko su fuskansa, ta malam wuce, baka ci zaɓe ba, ba kai ba ne. Ana ta zubawa, ana ta zubawa, ana ta zubawa, ba wanda ya dace da wannan illa an wasala li Dawud fasadifa. Ana zuwa kan annabi Dawud ana zuba masa sai ya saya cak, mai din bai sauko kasa ba. Fakala lahu anta tabrizu lahu, kai ne zaka yi yaki da shi, kai ne zaka yake shi? Fakala na'am, ya ce na'am ni ne. Sai ya zo da majajjawa, wa akhraja hajaran min makhlatihi, sai ya fito da dutsen a cikin jakansa da ya zuba. Sai ya ɗauko guda ɗaya, ya ce wa qala bi ismi rabbi Ibrahima, ya ce da sunan annabi Ibrahim. Wa akhraja hajar akhar, sai ya sake cire dutse ta biyu, ya ce wa qala bi ismi rabbi Ishaq, da sunan ubangiji annabi Ishaq. Wa akhraja hajar al-akhar, sai ya sake cire dutse na uku, wa qala bi ismi rabbi Yaqub. Summa wadafa fi maqla'ahu, sai ya sashi a cikin majajjawansa. Fasarar salasatu hajaran wahidan, wainan duwatsun guda ɗaya duk aka hada su a gu ɗaya. Farama bihi, sai yayi jifa da shi. Farama bihi Jaluta, sai ya jefi Jaluta da shi. Fa asabahu fi hauzatihi, sai ya same shi a kansa, sai ya same shi a ka. Wa haraja min damagihi fa kutila salasina, jifan har sai da kwakwalwarsa ta fita, kuma ya kashe mutum 30. Fa haza Dawud da Jalut, shi annabi Dawud sai ya ruko Jalut hatta alqahu bayna yadi Talut, hatta sai da ya kawo shi gaban Taluta. Fa fariha huwa wa man ma'ahu min bani Isra'ila, sai yayi farin ciki shi Talut tare da mutanen banu Isra'ila da suke tare da shi, dukka sai suka yi farin ciki. Wa zawwajahu ibnatahu, sai ya aura masa ‘yarsa. Dama ba alkawarin da yake nan ba, ya ce duk mutumin da ya yi nasara na kashe Jalut to zai aura masa ‘yarsa. To yanzu annabi Dawuda shi ya kashe Jalut, sai ya aura masa ‘yarsa wanda ya yi alkawari. Wa ɓahu nisfa mulkihi, kuma ya ba shi rabin mulkin nashi. An fahimci zancen? Sai ya sake ba shi rabin mulkin nashi. Fa makasa zalika, annabi Dawud sai ya zauna a haka, yana da ya auri ‘yar Talut, kuma shi yana mulkan rabin ƙasar shi Talut ɗin. Ya zauna a kan wannan a haka 40 sanatan, har tsawon shekara 40. An bayyana ko? Shi yana mulkan rabi, Talut yana mulkan rabi. Falamma mata Talut wa Shamwil, a yayin da Taluta da Shamwil suka mutu, suka rasu, in farada bi mulkin, sai ya kadaita da mulki. Fa'asha nabiyan malakan sab'a sinina, sai ya rayu shekara 7, shi annabi ne kuma sarki.
Imam Suyuɗi ya ce ba taba samun haka ba kafin Annabi Dawud. A ce mutum annabi ne kuma sarki ne, ba a taba samu ba sai akan Annabi Dawuda. An fahimta ko? Sai ya zauna shekara 7 shi ne sarki kuma shi ne shi annabi ne. Sun mahallafahu Sulaiman waladuhu fin nubuwati wa mulkin. Sannan kuma Annabi Sulaiman bayan rasuwan Annabi a Dawudu, sai ɗansa Annabi Sulaiman ya zo ya gaje shi da annabcin da sarautar duka. Wakatala Dawudu Jalut. Sai Annabi Dawuda ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka, ai Dawud, ai Annabi Dawud sai Allah ya bashi mulki fi bani Isra'ila, a cikin banu Isra'ila, wal hikimata wan nubuwata, ai da annabci shine wal hikimata da annabci, ga mulki kuma ga annabci. Ba da mauti Shamwili wa Talut, bayan mutuwan Shamwil da kuma Talut, sai Allah ya mai da shi sarki kuma annabi. Walam yajtami'a li ahadin qablahu, wannan bai haɗu ga wani ba a duk duniya kafin Annabi a Dawuda, a ce wani shi annabi ne kuma shi sarki ne, bai taba faruwa ba sai akan Annabi Dawud. Sai dai a bayansa. A bayansa ba gashi ɗansa ya gaje shi ba, Annabi Suleiman, ai shi ma annabi ne kuma basaraken ne. To kafin Annabi Dawuda ba taba yin haka ba. An fahimci zancen? Wa allamahu mimma yasha'u, sai ya sanar da shi kuma abin da ya so, ka san ati duru'i, kamar saka babban riga na yaki. An fahimci zancen ko? Wa atahu Allahul mulka a kasa da Allah ya ce Allah wa atahu Allahul mulka, Allah ya bashi mulki, ai istiqlalan sab'a sinina, babu wani, shine mai cin gashin kansa a sarautan da annabcin shekara 7 yayi, amma sauran suna shiyari tsakaninsa da Shamwil da Talut. Shamwil ai shi ma annabi ne, Talut kuma shine sarkin. To a tsakaninsu suke shiyari. Bayan rasuwar Shamwil da Talut, an bayan zancen ko? Sai Annabi Dawuda sai ya zamanto shine sarki istiklalan, babu wani mai ce masa kala kala, ma'ana shine mai cin gashin kansa. A hakan shekara 7 yayi. Ka san ati duru'i da ya faɗa, ai wa kana yalinu fi yadihi min gairi narin wayan sijuhu kal gazli. Kaji wani ikon Allah. Shi Annabi Dawuda ai shi an ce makeri ne. To wani ikon Allah, in ya ɗauko ƙarfe ɗin ko ba a sa wuta ba sai karfen ya narke a hannunsa. An fahimci zancen ko? Kuma yakan yi saka da shi kamar mai dinki, ya sarrafa shi, ya yi sulke, ya yi abubuwa da dama. Shi ya sa malam mu koyi sana'a, kar mu zama masu zama gari banza. Ka gane ka yanzu Annabi Dawudu da me aka ce? Wa kana yar'a ganam. Ko? Shi Annabi Dawuda kafin ma yana yaron yana kiwo. Bayan ya yi kiwo ɗin ya tashi, sannan kuma ya zamanto yana me? Yana da sana'a. An bayan zancen ko? To wa mantiki tsairi, kuma Allah ya sanar da shi yararruka na tsuntsaye. In tsuntsu ya yi magana ya san me suka faɗa. Ba ma tsuntsu ba, duk dabbobi idan suka yi magana, to Annabi Dawud yana jin yaren tsuntsaye, yana jin yaren dabbobi, sai ce ga abin da suka faɗa, ga abin da suka faɗa, ga abin da suka faɗa. An fahimci zancen? Saboda haka Allah yana da bayi masu yawa wanda ba annabawa ba ma suna da wannan karamomi din, suna da shi. Dama mu'ujizar annabi yana iya ya zama Karama ga waliyai. An fahimci karatu? Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lafasatil ard. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum, ba dan ingije bala'o'i da masifu badalu ba'din minan nasi, badalin sashin wasu mutane ba. Ma'ana Allah yana ingiza bala'i da masifa saboda albarkacin wasu a bisa wasu. Yau ba an zo babban karatu. An ce ba a neman taimakon annabi. Shi dai wanda ya ce baya neman taimakon annabi nan yanzu dai yana fama da kansa. Kasan tun da ya faɗi wannan kalmar bai sake nusuwa ba. Yanzu dai yana fama, yana can yana fama. Saboda haka mu muna neman taimakon manzan Allah. To yanzu ba ma manzan Allah ba, yau karatu ya kawo mu kansa. Kuma wannan karatun mufassirin aksarinsu sun tafi a haka. Hatta Ibnu Kasir ga Imamu Kurtabi na taho da shi cewa Allah yana ingize bala'i saboda albarkacin wasu. An fahimci zancen ko? Bi ba'din la fasadatil ard, ba dan haka ba da kafirai da mushrikai, bi galabatil mushrikina, da mushrikai sun yi rinjaye, wa qatlil muslimina, za su yi ta kashe musulmai, wa tahribil masajid, za su dinga rusa masallatai. To ku zo kasa ku gani shi mai sawi abin da ya ce, walaula daf'ullahi nasa, ba dan kariyar Allah daga mutane ba da Allah yake yi, ba dan Allah yana kare mutane saboda albarkacin wasu mutane ba. Ai laula anna Allah daf'un nasi, ba dan Allah yana ingize bala'i da wasu mutane ba, ma'ana wahum ahlul kufri wal ma'asi, Allah yana tunkuɗe bala'i da masifa na kafirai da masu saba wa Allah bi ba'din nasi, da sashin mutane ba. Wahum ahlul imani wa ta'ati, su ne ma'abota imani da ɗa'a, la galabatil mushrikuna, da mushrikai sun yi rinjaye. Amma yanzu ko ba dan Allah yana ingize bala'i da wasu bayin Allah ba. An bayan zancen muminai masu imani, to da mushrikai sun rinjaye muminai alal ardi, a doron kasa, faqatalul mu'minina, da sun kashe muminai, wa harabul masajid wal bilad, da sun rusa masallatai da gidaje. Wakila ma'anahu, wanda fasara ta ɗaya kenan fa. Wakila ma'anahu, to yanzu ne za mu zo ainihin ma'ananta ɗin. Wakila an ce ma'anahu laula daf'ullahi bil mu'minina, ba dan ingizawa da Allah yake yi, yana kare bayin Allah bil mu'minina, da muminai, wal abrari, da nagartattun mutane ba, anil kufari, daga kafirai, wal fujjari, da fajirai, la fasadatil ardu, da kasa duk gaba ɗaya ta lalace. Ai halakat wa man fiha, da duk wanda suke cin duniya da sun halaka, ba dan akwai wasu bayin Allah nagartattu waliyai, ba dan albarkacinsu ba, da Allah ya da kafirai sun dagargaje duk duniya, sun halaka mutane al'umma. Amma duk yadda duniyan ta juya ta haɗu, akwai bayin Allah wanda Allah yana saurarawa saboda shi su, wanda Allah yana tunguɗe bala'i saboda shi su, wanda Allah yana saukar da ruwa saboda su, wanda Allah yana taimakon musulmai saboda su. Amma zancen walakin Allah ya dufa'u bil mu'minina anil kafir, sai dai Allah yana tunkushe bala'i Da masifa da muminai a bisa kafirai. Wa bisalihi anil fajir, da mutanen kirki Allah yana ajiye bala'i, yana kawar da bala'i da mutanen kirki a bisa fajirai. Wa an Ibnu Umara, ku saurari zancen yanzu. An karbo daga Ibnu Umara. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, inna Allah la yadfa bil muslimi salih. Allah yana tunkushe bala'i da masifu da musulmi salihi, mutumin kirki, an mi'ati min ahli baitin min jiranihil bala'a. Allah yana tunkuɗe bala'i a bisa mumini mutumin kirki ƙwaya ɗaya. Allah zai tunkudewa mutum 100 daga cikin zuriyarsa da makwabtansa bala'i saboda mutum ɗaya. Saboda musulmi mutumin kirkin mutum guda ɗaya, Allah yana tunkuɗewa mutane 100 a familinsa da makwabtansa bala'i. Ba annabi ba. Ka fahimta ko? Wani mumini mutumin kirki. To bari mu je Ibnu Kasir saboda maganan ya fito. Su waye ne wayannan mutanen da saboda su Allah yana tunkuɗe bala'i? Allah yana saukar da ruwa, Allah yana taimakawa musulmai saboda alfarman wayannan. An fahimci zancen? Yawa. An Katada da an Abi Kulaba an Abi Ash'as as-Sun'ani an Ubadah ibn Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-abdalu fi ummati salasuna. Akwai wasu mutane ana ce masu abdalu. Yau ba an zo cikin makarantar sufaye. An bai zancen ko? Akwai wasu mutane ana ce musu abdalu. Kuma wayannan mutanen ba annabawa ba ne. Fi ummati, a cikin al'umma na suke, inji Annabi Muhammadu. Ka fahimci zancen? Salasuna, su 30 ne. Bihim, da wayannan mutane 30, albarkacin wayannan mutane 30 abdalun nan, turzakuna, da albarkacinsu ne Allah yake arzikta ku. Kaf mutanen duniya kaf gaba ɗaya. Ba wai karkace mutanen Nigeria ko a duk mutanen duniya suna samun arziki ne albarkacin wayannan abdalu ɗin. Yanzu ba magana annabi ake ba sallallahu alaihi wasallam. Wasu ne daga cikin al'umman manzan Allah. A albarkacinsu muke samun arziki. Wabihim, da albarkacinsu ne tun faruna ruwan sama ma muke samu. Ba don su ba ko ruwa ba za a samu ba. Amma zancen wabihim tumsaruna, ba an ce ba neman taimakon annabi ba. To wabihim, ku saurari ina Dr. Jaki a ji a gaya masa a asibiti. Bai san ma inda yake ba. Wala ya kenan. Amma zancen ko to duk inda yake ne a isar masa. Ku ji zancen me ya ce baya neman taimakon mazala ko? To ku ji zancen wa bihim tunsaruna, a albarkacin wayannan ne kuke samun taimako. Su waye wayannan mutane 30 wanda ake kiransu abdalu? Kuna fahimtar zancen? Qala Qatada inni la arju an yakuna al-Hasan minhum. Yace ni ina tabbatarwa, ina sammani Sayyidina Hassan dan Sayyidina Aliyu yana cikin su, wanda da albarkacinsa Allah yake saukar da ruwa, da albarkacinsa Allah yake arzuta mu, da albarkacinsa muke samun taimako. Kata da yake cewa la'arju, ni ina kwadayin, ina tabbatarwa cewa Hassanu yana cikinsu.
An fahimci zancen? To an Sauban zuwa dai qal la yazalu fikum sab'atun, ba zai gushe ba a cikinku akwai mutane guda bakwai. Adadinsu yana karuwa, kan ko? Yanzu ya ragu, akwai guda bakwai wanda su guda bakwai ne, akwai wanda su 30 ne, kuma akwai wanda za mu zo su 40 ne. Sahu-sahu ne, da'ira-da'ira ne. Akwai da ko? Yanzu a wannan hadisin ya ce la ya zalu fikum sab'atun, har duniya ta nade ba zai gushe ba a cikinku akwai mutane guda bakwai. Bihim, da wayannan mutane guda bakwai, tumsaruna, kuke samun taimako. Wannan mutane bakwai nan da albarkacinsu za ku samu taimako. To wanda ya ce baya neman taimakon manzan Allah, to gashi nan annabi ya ce to wayannan mutane har duniya ta nade ba za a rasa su ba, da albarkacinsu ne kuke samun taimako. Wa bihim, da albarkacinsu ne tumtaruna, kuke samun ruwa. Wa bihim, da albarkacinsu ne kai arzikin ma da albarkacinsu kuke samu. Turzakuna, da albarkacinsu kuke samun arziki. Hatta ya ce amurullahi, hatta al'amarin Allah ya zo muku. An bayyana zancen? To kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yudfa'u bil muslimi sali an miyati ahli baitin min jiranihi bala'un. Summa qara Ibn Umara walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Yanzu kun ji daga nan ko? Akwai mutane guda bakwai. An bayyana ko? Har duniya ba zai gushe ba. Suna nan wayannan mutane guda bakwai. Da albarkacinsu ake taimako, ake samun taimako. Da albarkacinsu ake samun ruwan sama. Da albarkacinsu Allah yake arzikta mu hatta ya tiya amurullahi, hatta ma'ana hatta zuwa tashin alkiyama. Hadisi na biyu, al-abdalu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abdalu fi ummati salasuna bihim turzakuna, da albarkacinsu kuke samun arziki. Wa bihim tumtaruna, da albarkacinsu kuke samun ruwa. Wa bihim tumsaruna, da albarkacinsu kuke samun taimako. Yanzu an ji wannan a wani littafi muka karanta? Da tafsirin Ibnu Kasir ne. A cikin gidansu wannan yake. Akwai zancen ko? Eh, ba maganar manzala ya girma. Ka ce ba za ka nemi taimakonsa ba, who are you? An bai zancen ko? To yanzu gashi Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. To mu dawo Imamu Qurtubi. وروي عن علي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الأبدال سو أبدال يكونون بالشام وهم 40 رجلا. Kun ji adadin ya karu? A can akwai guda bakwai, akwai kuma sahun mutane 30, yanzu kuma ga sahun mutane 40, ana kiransu abdal. Akwai nujaba'u. Kawai zanto har za a zo da'iran gausu. Duk karatu yana nan fa. Abai dago in an yi kuma daga manzan Allah ba yadda ka iya, sai dai kai shuru. Abai zancen ko? Sai saboda haka duk abin da ake magana a ɗarika, shi ma Ibnu Taymiyyah ba ana ce masa kudubi ba, ba mu karanta ba a nan a cikin al'uqudu durriya. Abai zancen ko? To shi aina ya samo kudubaniyan? Kawai zancen ko? To dukkan su ya tabbata a littattafai, bayin Allah sun faɗa. Yanzu gashi na wannan Imam Qurtubi yana cewa innal abdal, a faɗin Sayyidina Aliyu, yakununa bisham, su a Sham suke ma yawancin su. Amma zan ce ko wa hum 40 rajulan, su mazaje guda 40 ne. Kullama mata minhum rajulun abdalahu Allahu makanahu rajulan akhar. Ko yaushe idan ɗaya ya mutu, to za a lalubo a cikin duniya. Cikin laliben ba mamaki Allah ya lalubo ne.
Sai zama ina daga cikin abdalu. Ba mamaki a cikin nan sai kawai Allah ya dubi wani ya ce yanzu kai ne. Ka bai zancen ko? Shi kuma duk za a faɗa masayi ne, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Amma sai ka cika wasu quality kafin ka same shi. An ban zancen ko? Abdalahu Allahu makanahu rajulan, sai Allah ya canja. Idan ɗaya ya mutu za a lalubo a duniya waye yake da ya cancanci ya shiga wannan da'irar, za a ce wane, shikenan sai a ɗauko shi ya zamo cikin ɗaya cikin 40 nan ba za su bushe ba. Abu zancen ko? Yusqa bihim gais wa yansuru bihim alal a'da'i wa yusarrifu bihim an ahli al-ardi bala'i. Bala kaji ko? Da su ne ruwa yake sha, girgije yake shayarwa. Da ba dan su ba girgije ma ba zai samu ruwa ba. Wa yansuru bihim alal a'da'i, da albarkacin su ne ake samun nasara akan makiya. Amma zan ce ko? Kuma wa yasrifu bihim an ahli al-ardi, da albarkacinsu Allah yana kawarwa mutanen duniya bala'i. Su wayannan din. Zakara Tirmizi, zakarahu Tirmizi, Imam Tirmizi ma ya ambace su. Amma wa haraja aidan an Abi Darda'i qala innal anbiya kanu autada ard falamma inqata'at nubuwata abdala Allah makanahum qauman min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katada ya ce, Abi Darda'i ya ce annabawa su ne autad na doron kasa. To lokacin da annabci ya kare, su wayannan za su kare? A'a, Allah zai canja gurbinsu da kauman wasu jama'a min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin al'umma wayannan ne da kake zagi, wayannan ne da ka raina, wannan Shehu Tijjanin da ka raina, wannan Shehu Ibrahim da ka raina, wannan Sidi Abdulkadir Jilani, wayannan din dai a cikin su ne autadu din yake. Ka fahimta zancen ko? Shi yasa Allah ke cewa ala inna awliya la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shine a hadisi yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda ana ci a albarkacin su, ana taimako, ana samun taimako a albarkacin su, in ka taba su zaka kwana lafiya. Abin zancen ko? To yukalu lakum abdalu. Kun ji ko Abu Darda ya ne ce ko ana ce musu abdal, su ne za su maye gurbin annabi ne a cikin al'umman manzon Allah. Kuma su ba annabawa ba ne, dan la nabi abadahu, ba wani annabi a bayan manzon Allah. Kuma a cikin al'umman manzon Allah ake samun su. Kaga su daga cikin mutane mu ne suke. Abin zancen ko? Ba a samun wannan bi kasrati saumi, da yawan azumi, wala salata ko kuma sallah. Walakin da me mutum zai zamanto abdalu ko nujaba'u? Ha gane ko? Bi husnul khulqi, da kyakkyawan ɗabi'a. Suna da makarimul akhlaq. To kaga in kana neman makarimul akhlaq sai dai ka zo cikin sufaye. Mutum ya kai matsayin shekara 50 da ya wuce, amma shi yana kaskantar da kansa. Ya kwanta ka taka shi, ka zage shi, ka kafurta shi, bai taba ce maka kala ba. Ka san dai duk yadda abdalu ta zama araha ba za a same ta a cikin dan izala ba. Wallahi ba za a same ta ba. To ba su da husnul khulqi, ba su da kyakkyawan ɗabi'a. Mutum ne in banda zagi da cin mutunci da kafurtawa ba abin da suka sani. Wayannan su kuma suna da kyakkyawan ɗabi'a. Amma zancen wa sidiqil wara'i, kuma ga gaskiya, wa husnul niyyati, da kyakkyawan niyya, wa salamatul qalbi, da kuma kyan zuciya. Amma zancen ko? Li jami'il muslimina, ga baki ɗayan musulmai. Su suna kallon duk musulman duniya mutanen kirki ne saboda kyan zuciyarsu. Amma da Allah dan izala haka yake. Ka gane ko? Shi in ba shi ba a duniya ba mutumin kirki. Shi in ba dan kungiyarsa ba ba musulmi. Shi in ba dan izala ba Ba mumini. Ka da ko? Har ya ɗanka wa kansa suna shi wai Ahlus sunna. Ka bai zance ko? To ba za su zama abdalu ba. Shi yasa suke inkarin matsayin. Shi yasa suke cewa ba sa neman taimakon Tijjani ko Shehu Ibrahim. Kai har ya ambaci sunan Sayyidul Wujudi. To gashi yanzu wasu mutane wanda da albarkacinsu muke samun arziki, da albarkacinsu muke samun taimako, da albarkacinsu muke samun zaman lafiya. Allah ya tunkuɗe bala'i ga mutanen daular kasa gaba ɗaya da albarkacinsu. Wa nasihatu lahum, da kuma yi musu nasiha ibtigha mardatillahi, amma wai nasihan da za su yi maka ba dan a ce su wane ba ne. Amma dogo assalamu alaikum muna nasiha, bayan an gama sai ce to muna neman fi sabilillahi. A ba wannan ba ne, su suna yi ne dan Allah, dan yardan Allah. Kuma su suka yada duk musulunci a duniya, sufaye. Ka fahimta ko? Babanka bai zama musulmi ba sai da sufaye. Iyayenka ba su musulunta ba sai da sufaye. Duk duniya su suka yada musulunci. Kuma dan su yi suna ne? A dan Allah. Amma zancen ko? Kuma ga sananin haƙuri, ga kuma juriya, ga kuma kaifin hankali, wa tawadu, kuma da kaskantar da kai. Yanzu kawai wannan mas'ala misali ta ƙarshen nan na tawadu'i, na kaskantar da kai, duk duniya in ka cire sufaye, waye ne a cikin ɗan izala wanda yake kaskantar da kai, yake tawaru'u? Duk cikin har su Albani ka kawo. Iya alfahari da jiji da kai shine kawai a cikin izala in kaje zaka samu. Yanzu da Allah mu dawo nan yanzu a cikin zamanin mu nan kawai, a cikin malamai zaka iya ka ce sahun ba su sufa ba dai, kuma sun fi matasan, wanda kuma ilimin duniya ta san suna da ilimi, amma in kuka hadu da shi sai ya dunkusa maka. Kaga dai ban faɗi sunan ba, amma duk kuma ka fahimci zancen ko? Ga ilimin inda ka san kamar teku, kwanan nan sai da ya rikitar da wani sabon professor. Amma idan kuka da shi, maulana akramakallahu sayyidi, inda ka san wani almajiri haka yake. Ka fahimci zancen ko? Yau kusan shekara nawa yana limanci a national, amma timbinsa har yanzu yana ciki, bai ajiye katon tumbi ba. Amma inda wayan ne su suka samu wannan, da billahi da yanzu moton sai an nemi moton da zai ɗauke su saboda irin timbin da za a ajiye. Kamar zan ko? Kuma wannan hadisi manzo Allah ne, duk lokacin da kowane mutum yana da igiya biyu a wuyansa, ɗaya mala'ikan na sama yana riƙe da shi, ɗaya mala'ika na kasa yana riƙe da shi. Lokacin da kayi ɗagawa, na kasan sai ya ja ya kaskantar da kai. Lokacin da kayi tsawaƙu, mala'ika na sama sai ya ja sai ya daga ka, duk duniya sai su san ka. Amma yi zancen ko? To sai mu dawo. Wa hum khulafa'ul anbiya, su ne halifofin annabawa. Qaumun istafahumullahu li nafsihi, wasu jama'a ne da Allah ya zaɓe su saboda kansa. Wastahlisuhum, kuma ya sarkaka su bi ilmihi li nafsihi. Wa hum su 40 siddiqan, su mutane guda 40 ne siddiqai. Minhum, a cikinsu salasuna rajulan, mutane 30, ala misli yaqini Ibrahim khalilur rahmani. Mutum 30 a cikinsu suna da yakini irin na sayidina Annabi Ibrahim alayhi salam. Yanzu wannan wa yake magana? Imamu Qurtubi, ba Shehu Tijjani ba ne, ba cikin Jawahirul Ma'ani ba ne. Yanzu wani ka zo ka ce ka hada mutum 30 imaninsu da yakininsu ya kai irin Annabi Ibrahim, sai su ce wannan ya kafurta, za su ce ya kafurta. To ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba ne muka karanta shi yanzu. Ka je ka duba tafsirin Qurtubi, abin da ko ƙarƙashin ayan walau la dafullahi nasa ba'dahum ala ba'd. Amma zan can ko? To su guda 30 din misli yakini Ibrahimu khalilur Rahman, yakini irin na da Allah ya ce masa kala awalam tumin, ya ce kala walakin liyatma inna qalbi. Irin wannan yakini na Annabi Ibrahim suke da shi su wayannan 30 din daga cikinsu. An bayan zancen? Ku ji yanzu zancen. Yadfa'u Allahu bihim makarihi an ahlil ardi wal balaya anin nasi. Duk wani abinki suna Tunkuɗewa mutanen duniya wal balaya, suna tunkuɗewa mutanen duniya bala'i. Da albarkacinsu Allah yana tunkuɗe bala'i ga mutanen duk duniya. Ba wai mutanen garin nan ko Jimeta ko Yola ko Nigeria ba, duk duniya. Amma zancen ko? Wabihim, da albarkacin wayannan mutane 40 yumtaruna, ba don su ba da Allah ya ɗauke yin ruwa. Da albarkacinsu Allah yake saukar da ruwa. Wa yurzaquna, da albarkacinsu ake samun ruwan sama. La yamutu rajulun minhum hatta yakuna Allah kad ansha'a man khallafahu. Batun ɗaya ba zai mutu ba a cikinsa sai Allah ya tada wani ya zamanto halifa ga wannan mutumi. Ma'ana wannan 40 din ba zai taba zama 39 ba sai Allah ya cika gurbin wannan mutumin da ya mutu. Allah ya sa wata rana a ɗauko mu. Wakala Ibnu Abbas walau la dabullahi al'aduwi bi junudil muslimina la galaba al mushrikuna faqatalul mu'minina wa kharabul bilada wal masajid. To magana ya kare, sai mu tafi sama mu karasa aya. An bai zancen? To yanzu wannan su autado, su nujaba'u, su nuqaba'u, su abdalu din, har za a zo shugabansu na duniya tilo rak, shi kuma kujera ɗaya ne, shine kutubul zaman, wanda da albarkacinsu ake samun komai a duniya. To yanzu wani shashasha ya ce shi baya neman taimakon manzo Allah, wayannan kuma duk takalmin manzo Allah ya fi su. Abdalu din da nukaba'u din da nujaba'u din da kudubin duka suna cikin ƙarƙashin inuwar manzon Allah ne. Saboda dama su wayannan din a cikin al'umman manzon Allah suke. Yawa, ina muke? Lafasadatil ard ko? Ay yaglibu al-mushrikuna, mushrikai za su rinjaye su, wa qatalal muslimin, za su kashe musulmai, wa tahribul masajid, kuma za su rurrusa masallatai. Walakin Allah, sai dai ku sani cewa shi Allah subhanahu wataala zu fadlin alal alamina, yana da falala a bisa talikai, yana yi wa talikansa falala. A cikin falalan kuma fadafa ba'dahum bi ba'din, Allah yana tunkushe da sashinsu da sashin bala'i. Ma'ana Allah yana tunkuɗe bala'i da sashin mutanen kirki. A gane ko? Bala'in sashin marasa kirki. Tilka ayatullahi. Karanta mana sai mu tashi daga tilka na ƙarshe gobe. Mu tashi daga tilka kan Yusufi kenan ko?
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. صدق الله العظيم.
Na'am. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin ya rasulullahi. Tilka ayatullahi ay hazihi al ayat, wayannan ayoyi, ayatullahi ayoyin Allah ne, natluha muna karanta shi, ay naqussuha muna baka labari, alaika ya Muhammad, muna baka labari su ne ya rasulullahi. Wayannan labarai muna baka kissoshin su ne bil haqqi bisidiki, da gaskiya. Saboda me? Wa innaka laminal mursalina, saboda kai ai kana daga cikin manzanni ya rasulullahi. Ku dubi ta'akid bi an, sai aka yi ta'akidinsa da an wa gairi ha kai da wasunsu ma, don an kawo galamun, Galamun ga kuma mimun. Wa innaka laminal mursalina. Ai irinsa ya zo a can suratul Yasin aiko, wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalina. Ku dubi ta'akidin, sai da aka kawo inna, aka kawo kuma lamun, duk saboda me? A tabbatar da manzancin manzan Allah. Raddan likaulil kuffar, saboda raddi ne ga zancen kafurai da munafukai Ai a munafukai ma ai da yawa ko wanda ba su yarda da manzala manzala manzala, a baki ne kawai suka yarda da shi. An bai zancen ko? Likauli kufarin lahu, da faɗin kafirai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lasta mursalan, ai kai ba manzo ba ne. Kaji ba, Allah ya zabo bawansa ya aiko shi da littafi da duk wani mu'ujiza da fasaha, a aiko manzon Allah, wani shashasha kuma ya zo ya ce wai a'a, wai ba annabi, shi ba annabi ba ne. An mai zancen ko? To shi yasa Allah yake karyata su, yake cewa wayannan karya suka yi, lalle ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi na ne, manzo na ne, ni na aiko shi. To yanzu akwai wani mai karyatawa? Akwai wani wanda zai karyata? Fama za ba'd al-haq, menene bayan gaskiya? Kaga sai karya kenan ko? To saboda haka ƴan uwan musulmi, mu gane cewa lallai ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a bawansa ne, manzansa ne, kuma shi ya aiko shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kahlan mardiya, Allahumma salli.